إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، bayan haka ya ku ‘yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa kashi na biyu ne na tattaunawa dangane da ɗabi'ar kunya da kuma tasirinsa wajen gyara al'umma da kuma ɗaiɗaikun jama'a. Idan an lura, sati 4 jere abinda ake ta tattaunawa abu ɗaya ne, maganan ɗabi'u, maganan gyaran halaye da ɗabi'u, saboda abubuwa suna gurɓacewa matuƙa cikin al'ummar musulmi, abubuwan da za ka ga musulmi ya aikata ko musulma ba za ka ma yadda kunnenka ma ba zai iya ji ba, tunaninka ba zai iya yadda ba kuma ta aikata haka. Allah ta'ala ya tsare mu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon tsarinsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar kuma babu mai shiryar da shi. Mun shaida cewa shi kaɗai ne ya cancanci bauta ba tare da haɗa shi da wani ba, kuma annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa. Ya ku musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana kwaɗaitar da bayansa akan cewa su ɗabi'antu da ɗabi'a ta kunya. Yake cewa ba za ka kasance cikin kowane irin sha'ani ba, ko kuma ka karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani ba, ko kuma ka aikata wani aiki daga cikin ayyuka kowane iri ne, face Allah ya ce muna halarce a lokacin da kake aikata wannan aiki. Kuma babu abin da ke ɓace ma Allah ko kuma kucce ma ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ko da ƙwayan zarra ne, imma a cikin ƙasa ko kuma a cikin sammai, ko kuma mafi ƙaranci daga haka ko mafi girma, face yana nan a tsare kuma a rubuce a wani littafi wanda yake tsararre. Wani babban malami Alƙusairi yake cewa Allah maɗaukin sarki yana tsoratar da bayansa akan abin da ya sanar da su na cewa fa yana fa lura, yana ganin dukkan halin da suke ciki. Sa'an nan kuma ganin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake masu na irin dukkan abin da za su aikata, Allah yana gani, Allah kuma ya sani. Sannan bawa ya san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin sa, to wannan ya isa ya wajabta masa ya zama cewa yana jin kunyar Allah daga aikata miyagun ayyuka. Ce wannan shine abin da ake cewa muraqaba. Duk lokacin da bawa ya san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da yake ciki, to wannan zai sa ya ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma zai sa ya nisanci bin son zuciyarsa da kuma abin da take ƙawata masa. Hadithi ya zo daga Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana irin gagarumin matsayin da kunya take da shi. Yace imani ya kasu kashi, yana da rassa kamar guda 70 ko kuma 60. Da kuma amma mafi girma daga cikin rassan imani shine la ilaha illallah. Mafi karanci shine ɗauke ko kuma kawar da wani abin da zai iya cutar da wani daga hanyar da mutane suke wucewa. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ku sani cewa ita kunya wani reshe ne na daga imani. Al-Khattabi wani babban malami yake cewa me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kunya tana daga cikin imani, duk da yake ya ambace su a dunkule? Idan ka ɗauki tawakkali da yadda da ƙadara Allah da haƙuri da wane ne, duk bangarora ne na imani. In ka ɗauki sallah, azumi, zakka da wane ne, dukkan su rassa ne na imani. Amma sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke gaba ɗaya, ya ɗauki guda ɗaya, ya ce kunya reshe ne daga cikin rassan imani. Me yasa ya faɗi haka? Ya ce saboda kunya tana yanke mutumin da ke da ita daga aikata sabo, kuma tana kare shi daga saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ya zama cewa yana daga cikin imani. Sannan abin da ya sa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓe ta daga sauran rassan imani shine cewa ita kunya ita ke tunkuɗa mutum ta sanya ya aikata sauran ayyukan waɗanda Allah maɗaukin sarki ya umarni na rassan imani. Saboda duk wanda yake da kunya yana jin tsoron kunyata da samun kansa cikin abin da zai kunyata shi a duniyar nan da lahira. Saboda haka nan sai nisanci aikata ba daidai ba. Don haka kasancewa Kunya ita ce sababin da ke tura mutum ya aikata waɗannan sauran rassan na imani, shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓe ta da ambato ba tare da maimaita sauran rassan na imani ba. Hadisi ya zo daga wani sahabi Imran bin Hussein, Allah ya da su da shi da mahaifinsa, yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ita kunya ba ta zuwa sai da alkhairi, duk inda kaga kunya akwai alheri tare da ita. Ibn Rajab, Allah madaukin sarki ya da shi, yake cewa yana kare mutum daga aikata abubuwa miyagu da ƙazantattukan abubuwa, yana kuma kwadaitar da mutum akan aikata manya-manyan ayyuka na ɗabi'u masu kyau. Ya ku musulmi, ku nisanci dukkan abin da zai nuna cewa akwai alamar rashin kunya tare da ku, musamman aikata sabo, saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda saba ma Allah yana kore kunya, yana tafiyar da ita, wacce yake ita ce rayuwar zuciya. Don haka kuma wannan kuma shine asalin kowane alkhairi, kuma gushewansa shine gushewan kowane irin alheri. Ya zo a cikin hadisi sahihi cewa ita kunya alkhairi ne ga baki ɗayanta. Ya ku shugabanni, ku je kunyar Allah maɗaukin sarki ta hanyar cika alƙawuran da kuka yi ma mutanenku, ta hanyar kuma nisantar yin ƙarya da kuma cin amana, saboda da kuma ire-iren waɗannan ɗabi'u, saboda yana daga cikin manya-manyan alamomi na rashin jin kunyar Allah maɗaukin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutane nau'i guda uku, Allah ba zai magana da su ba a ranar tashin alkiyama, ba zai tsarkake su ba. Abu Muawiya ya ƙara da cewa Allah ma ko kallon su ba zai ba, sa'an nan kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko shine mai tsoho mazinaci, Allah ya tsare mu. Na biyu shine basarake ko kuma shugaba maƙaryaci. Na uku shine talaka wanda bai da komai amma kuma mai girman kai. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa su waɗannan nau'i guda uku na mutane sun haɗu a kan wannan alkawari na azaba da Allah maɗaukin sarki masu, saboda sun yi haɗin gwiwa a kan aikata wasu zunubai duk da yake babu dalili mai ƙarfi da zai tunkuɗa suka aikata wannan ayyuka. Alal misali, abin da zai ja tsoho ya yi zina, abin da ya kam Allah ya kiyaye, saboda ya riga ya yi rauni, babu ƙarfin sha'awan, me zai kai shi in ba mummunan ƙulli a cikin zuciyarsa ba. Sa'an nan shugaba baya da dalilin da zai yi ƙarya, ba dalilin da zai ba mutanen shi ƙarya, bayan amana suna hannun shi. Sa'an nan shi kuma talaka wanda bai da komai, ba dalilin da zai yi girman kai, saboda abin da galibi ke jan girman kai, dukiya, matsayi, kaza kaza, amma shi bai da komai. Ibn Taymiyyah ya ce to kasancewa sun zo da irin waɗannan zunubai duk da yake babu wasu dalilai masu ƙarfi da suke iya tunkuɗa su zuwa ga aikata su, wannan ya nuna cewa akwai wani sharri na musamman a cikin zukatansu wanda suka cancanci irin wannan alkawarin na azaba wanda ba wanda ya cancance su sai shi Allah, sai su. Allah ya tsare mu. Ya ku matan musulmi, ku ji tsoron Allah madaukin sarki, ku ji kunyarsa, kar ku rinka fita kuna tsirara, kar ku rinka cakuɗeɗeniya da maza, kar ku rinka yin raye-raye a cikin maza ko kuma ma a gaban kamara kina rawa ana ɗauka, sa'an nan ki tura social media. Wannan alama ce daga cikin manyan alamomin rashin kunya wanda Allah maɗaukin sarki ke mutum azaba a kansa. Yana daga cikin alamomin cewa mutum ya saɓe da kunya daga kunya, mutum ya bayyana aiki na saɓo, ya yi aikin saɓo a bayyane, domin daga cikin mutane akwai wanda yake shi bai damu ba abin da ya dame shi. Ya aikata, ko dai a gan shi yana aikata mummunan aiki, ko a ji yana aikata ba abin da ya dame shi. Kai ba haka ba ma, wani ma zai je Allah ya rufa masa asiri, ya je ya tafka a shashi, sa'an nan daga baya ya zo yana ba mutane labari cewa ya yi kaza ya kaza. To wannan alama ce ta cewa baya da kunya, kuma idan bawa ya kai irin wannan matakin, malam ya ce to babu tunanin cewa zai iya gyaruwa, ya riga ya yi nisa baya jin kira, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Allah ya tsare mu. Ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi musulmi cewa kowa ya nisanci bayyana sabo, aikata sabo a bayyane. Ya faɗa a wani hadisi ya cewa dukkan al'umma ta gabaki ɗayansu Allah zai masu gafara, Allah zai yafe masu, sai me? Sai masu bayyana sabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin bayyana sabo, mutum ya je da daddare ya aikata wani aiki na barna, Allah madaukin sarki ya rufa masa asiri, amma da safe gari na wayewa sai ce wane, kai wane, Ai na aikata kaza ka da kaza da kaza jiya. Ya kwana Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe shi da rufin asiri, amma ya waye gari yana keta alfarma da rufin da Allah maɗaukin sarki da suturar da Allah maɗaukin sarki ya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mai yin wannan Allah ba zai yafe masa ba cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku musulmi, mu sani cewa kunya tana da fa'idoji masu yawa. Kaɗan daga ciki, tana sa mutum ya nisanci aikata miyagun ayyuka da sabo, da kuma ta sa shi ya aikata kyawawan ayyuka. Tana nisanta mutum daga kunyata a duniya da lahira. Na uku, tana sa mutum ya zama mutum natsatse mai hankali wanda yake wato mai tunani, sa'an nan da nisanta duk abin da zai sanya shi ya kunyata. Sa'an nan tana abin nan kunya, idan kunya ta yaɗu a cikin al'umma, a cikin ƙasa ko a cikin gari, to wannan garin kuma za ku ga cewa ya samu ƙarancin aikata sharurruka, ya samu ƙarancin aikata laifuffuka, zai zama cewa wurin zama ne amintacce. Ya ku musulmi, yana daga cikin dai fa'idojin kunya cewa makulli mabuɗi ne na kowane alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. Yana daga cikin har yanzu abin nan fa'idojin kunya cewa ado ne ga mutum. Duk wanda yake mai kunya, mace ne ko namiji, za ka ga cewa ya samu wani ado na musamman wanda yake kowa na ƙaunansa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda alfasha ko rashin ɗa'a ya shiga, to sai ya ruguza abun, sai ya ɓata shi, sai ya munana shi. Sa'annan duk inda kunya ta shiga cikin ɗabi'u, to sai ta sanya wannan mutumin ya zama abun sha'awa, ya zama abun ado a gare shi ko kuma a gare ta. Sa'annan daga cikin fa'idodin kunya, yana amintar da mutum daga firgici na ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu nau'in mutane guda bakwai wanda Allah madaukin sarki zai sa su a cikin inuwar ranar tashin alkiyama, ranar musiba, ba ran da babu wata inuwa sai Allah, inuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mutumin da wata mata mai kwarjini mai matsayi ta neme shi da alfasha, yana da ikon ya amsa mata, amma sai ya kiyaye ce ni ina jin tsoron Allah. Wannan ya haɗa ma da mace ita ma wadda wani ya nema mai kwarjini wanda da alfasha, ta ma ta ce wannan ba aikin ta ba ne, tana jin tsoron Allah. To a ma'anar wannan, kamar yadda Qurtubi ya faɗa, shine cewa mutum ya faɗi cewa ni ina jin tsoron Allah ga irin wannan, yana nuna irin tsananin tsoron Allah maɗaukin sarki da yake da shi, da yaƙini da taƙawa da yake da shi. Babu mai yin irin wannan sai wanda yake da kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmi, har yanzu yana daga cikin fa'idodin kunya, wato lasisi ne na shiga aljanna kai tsaye. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kunya tana daga imani, shi kuma imani yana cikin aljanna. Ma'ana kenan duk wanda yake mai kunya zai zama daga cikin aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ka kyautata ɗabi'unmu, Allah ka sanya mu zama mutane masu kunya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu kiyaye daga dukkan miyagun ɗabi'u, Allah maɗaukin sarki ya kare mu.